Sunanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Rabi Ibrahim.
Na'am.
Ni ne ya je da kanshi ya same ni a gida.
Shi wannan?
Shi ya je gidan da nake. Da kanshi ya same ni ya bani haƙuri. Ya ce dan Allah dan Annabi na ya haƙuri, dan Allah rufa masa asiri wannan magana. Yanzu ma ga wani case can a station. Dan Allah na ya haƙuri, wannan abu masifa ne, yaron nan ya shiga masifa. Abin da yake gaya min kenan shi baban Nura.
Shi wannan da ya sunkuyi da kai kenan.
Eh, ya je yake gaya min. To bayan ya tafi kuma sai makoci na ya je shi ma. Shi kuma ya ce min matar baban shi ne, shi matar wannan ɗin kenan. Ita ne ta tura shi ta ce dan Allah da Annabi na yi haƙuri. Wannan magana abin gaba ɗaya ya ɗaure musu kai, dan Allah na yi haƙuri. Sai na ce masa gaskiya ba zan iya haƙuri ba. Shi maƙocina kenan da ya zo. Shi kuma wannan da ya je ya ce masa to ina zuwa, maganan ba ni ɗaya ba ne, muna da yaran suna da yawa sun kai su bakwai. Na ce amma ina fitowa zan zo mu haɗu da iyayen yaran. To shi ne da ya fito sai yake ce musu wai ni na ce na yafe. Eh, da na fito kenan ake gaya min, na ce a'a ni dai na ce ina zan.
Shi baban Nura ya ce me su kin yafe.
Eh, ni na yafe. To washe gari kuma du shine matar shi ta je sassafe ta same ni. Take ce min dan Allah dan Annabi wannan magana na yi haƙuri. To a nan ne nake mata bayanin cewa gaskiya ba zan iya haƙuri ba. Har nake gaya mata cewa yaron nan maraya ne. Don haka ba zan iya haƙuri akan wannan magana ba, domin na je gurin Malam Nura na tambaye shi nawa ne kuɗin makarantar shi, ya ce min 30,000. Na ce masa yaran su uku ne, yanzu 90,000 kenan zan ba da, kuma gashi marayu ne. Ya ce min eh haka ake bayarwa. Sai na ce mata to kin ga wannan lokaci bai duba min marecin yaran nan ya mun fi sabidillahi ba. Sai yanzu kuma da yake shedanci ne zai zagaya ya je ya lalata min yaro. Na ce mata wallahi ba zan yadda ba wannan magana, sai dai in har na yi iya ƙoƙari na na ga abin ya gagare ni, to sai in haƙura in bar wa Allah.
To yanzu ai ba ma zai sai kin iya ƙoƙarin ki ya fi ƙarfin ki ba. Yanzu kin kawo ƙara nan.
Haka ne.
In Allah ya yarda da ikon Allah sai an bi muku haƙoƙinku ga baki ɗaya bayan ɗaya.
Insha Allah.
To mun gode fa, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
Jama'a fa kuna ji.
Ƙwarai.
Jama'a kuna ji. Wace ce a cikinku take police station ranar da shi kuka ta ce min Nura ya ansa a gaban 'yan sanda, uban shi na gefe ya tsalle zo ya ce me yasa za ka ansa? Me yasa za ka auke ce? To bismillah fito. Baiwa Allah ba mu guri nan ta zauna.
Assalamu alaikum. Ranar da muka je police station, saboda shi ya fara kai mu makara, shi baba.
A?
Shi ya kai karar mu gashi nan.
Shi ya riga ku zuwa gurin 'yan sanda.
Shi ya riga mu ƙwarai, ranar Litinin ya kai mu ƙara gurin 'yan sanda. Ya ce za mu kashe mishi ɗa, saboda haka ya kawo ƙarar mu. To ranar Litinin, ranar Talata mu kuma sai muka je kwantina. Da muka je nan kwantina, wani division ne kusa da mu a cikin unguwa, sai muka je muka sanar da su. Aka je ɗauko shi, suka tura police mace ta je ta ɗauko shi, sai ya ce musu shi ya riga da ya kai mu Dawaki ƙara.
Inna ya ɗara wannan. Ku kun je ƙaramin police station, shi ya je babban police station.
Eh, ya kai na unguwa. Yawa, eh, ya je shi sai ya ce to shi ya riga da ya kai mu can ƙara saboda yana da kes da mu, saboda haka ya riga mu kaiwa ƙara. Shine ta ce to duk da haka dai yanzu ka shirya ka zo mu je. Sai ya ce mata to bari ya yi sallah ya zo. Da bai yi sallah ba, tana wucewa ya ɗauki hularsa sai ya wuce Dawaki. Mu kuma muna nan zaune mu uku mata muna jiran shi.
To tsaya ya haƙuri. Kun ji zancen bari a yi sallah. Ba a yi sallan ba. Ina son mutane su daina fakewa da addini suna yin waɗansu abubuwa. Mutane su fito a mutum su yi abin da za su yi in dai babu tsoron Allah da kunyan mutane a zukatansu. Da 'yar sandan ta zo sai ya ce bari ya je ya yi sallah, in ya idar da sallah zai taho.
Eh, haka. Haka ya ce mata.
Waɗanda suke laɓe a gurin Suka ga babu zancen sallah.
Suna kallonsa. Babu sallah tana wucewa, sai ya cire wannan fula ta kaba a kansa.
Kafa tagiya.
Sai ya sa a mota shi, ya ɗauki hularsa mai kyau sai ya saka. Sai ya tari mota nan ƙarƙashin gada ya tafi Dawaki. Muna zaune, yau ne gobe ne, shiru bai zo ba. To dama ita police tana zuwa ta sanar da mu. Sai na ce, "Oh, ya kai mu ƙara Dawaki?" Ta ce eh, abin da ya faɗa mata kenan. Na ce, "To alhamdulillah, tunda shi ya fara kai mu ma kafin mu kai shi can." Na ce, "To mun gode wa Allah, bismillah mu je mu zuba mu da shi." Shi ne muka zauna shiru har azahar ta, sai matan ta ce, "To ku tashi ku tafi. Gobe in Allah ya kai mu ku zo ku same ni." Kafin mu je washe gari kenan, ranar Litinin, Talata, ran Laraba kafin mu zo mu nan kwantina din. To sai wannan mata da ta tashi yanzu a nan da 'ya'yanta biyu, sai muka je muka same ta ita ma a gurin, ta tura a je a ɗauko shi, sai suka tura kai a je a ɗauko shi. Sai ta ce, "To ai kes ɗin iri ɗaya ne da waɗanda suka zo min da shi jiya." Kawai sai ta ɗaga waya sai ta kira mu, sai ta ce mu zo yanzu nan. Sai muka ce ga munan zuwa. Kawai sai muka fito. Muna fitowa muka zo, su ma sun iso, shi da ɗansa. Shine muka iba sai muka yi Dawaki. Muna zuwa Dawaki kawai mun shiga, sai ofis ɗin sai yake ce masa, "Kaga matan da na kawo ƙara su ne wanda in kawo ƙarar su jiya."
Wa ke faɗin haka? Wa ke faɗin haka?
Yake faɗin shi da kansa, baban Nura.
Shi wannan bawan Allah.
Shi da ƙwarai da gaske, gashi nan a zaune. Su ne wanda in kawo ƙarar daman jiya, su ne na kawo maka wannan ɗinsu ranar Litinin. Shine sai suka ce, "To ku kuma me ke tafa da ku, tunda yanzu kuma gashi kun je ku can an kawo ku nan?" Sai muka ce, "Eh, mu mun zo ne akan abin da ɗan sai wa 'ya'yanmu." Sai ce, "Ina 'ya'yan naku?" Sai muka ce ga suna. Dama wasu ma suna makaranta, da muka je gurin muka sa aka ɗauko su a makarantar. Ita ma wannan da kanta ma ta je ta ɗauko ita ma ɗanta, ni ma na sa baban sai je ya ɗauko shi, duka ya kawo su nan police station. Ita ko wannan da 'ya'yanta ta je. Ranar 'ya'ya biyar aka kai. Ɗan sanda ya kira su, wannan DCO ɗin ne ma ya kira su, muna tsaye da a cikin ofis ɗin, ya musu tambaya ɗaya bayan ɗaya. Duk suka faffaɗa mishi abin da yake faruwa. Ya ce masa, "To kai Malam Nura, ka ji abin da yake faruwa?" Sai ya ce, "Eh, naji, naji. Haka ne abin da suka faɗa haka ne?" Ya ce ƙwarai, duk abin da suka faɗa haka yake. Shi uban gashi nan yana zaune. Kawai da ya ji ɗan ya ansa, sai ya juyo da saurinsa haka, "Dan me za ka ansa? Ko za a kashe ka, bai kamata ka ansa wannan laifin ba."
A gaban 'yan sanda.
A gaban 'yan sanda, a gabanmu. Ni ce ma a ciki na iya buɗe baki na ce, "Kai tsofo, dakata, ya yaro zai ansa magana kai kuma ka ce dan me zai ansa?"
Don Allah sake maimaita mana wannan gaɓai.
Gaskiya ne.
Da ya zo da aka kawo shi, da aka zo ana mai tambayoyi, sai me ya faru? Shi Nura.
Shi Nura da muka aka yi wannan, ya ce eh, ya amsa ɗin. Uban a lokacin sai ya tashi ya fita, ya ce bari ya je ya sallah. Yana kuka yana zub da hawaye ya fita. Da ya fita bai ƙara dawowa ba.
A'a, wannan lokacin da ya tashi.
Ok, a lokacin da ya tambayi yara, yara suka ba da bayaninsu, sai yake tambayan ɗan Nuran kenan, yake ce shi police ɗin DCO, sai yake tambayansa, "Kana jin abin da yaran nan suka faɗa haka ne?"
Shi wa ke tambaya?
Sai ya ce haka ne, duk abin da suka faɗa haka yake.
To.
Shine shi kuma uban da ya zabura ya juyo ya ce, "Dan me zai ansa wannan laifin? Ai ko za a kashe ka bai kamata ka ansa wannan laifi ba, saboda me za ka ansa?" Abin da ya faɗa kenan, gashi nan.
Ya haƙuri ɗan dakata.
Hello.
Hello, ina wuni?
Lafiya lau, ya ƙoƙari, ya aiki, ya fama.
Alhamdulillah, a rage gaisuwa kawai a je kai tsaye.
Kana magana da Yusuf Ibrahim daga Afakan Mando.
Na'am.
Ina maka fatan alkhairi, jagoran talakawan Najeriya, kuma Allah Ubangiji ya maka jagora ya kara kare ka.
Amin, me ke gudunmawarka?
To gudunmawa ta shine muna roƙon Allah ya tabbatar mana da masu gaskiya duk inda gaskiya take, da kuma ba wannan kazin gaba duk da kasa gaba. Ya Ubangiji Allah ya iya maka, ya maka jagora, kuma ya tsare maka gabanka da bayanka da kai.
Amin, mun gode. Jama'a, da Allah in an bugo magana gaisuwa a takaita. Ba mu da lokaci, muna son in muka ansa tambayoyi za mu ansa waya, za mu dawo nan malamai su sa baki sannan mu karkara magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sunanka?
Dr. Ordinary, barka da in zan ba kamar su a gabanin Hizba ɗin nan shawara, ya kamata duk wani makarantu irin wa'annan ya kamata su tantance su, a ɗauko wani matakin da za a samu a san mutum waye ya shi, daga ina yake, me ya karanta.
Abin ya yanke, amma ya ba da ma'ana ko bai ba da ma'ana ba?
Sosai.
Kwamiti za ku kafa na tantance malamai da na makaranta da masu fakewa da cewa malaman addini ne su. Shin wane wane ne, daga ina ya taso, a ina ya ƙuruciya, su wane ne abokansa, a je duk ai bincike a kansa. Wani ma ɗan Kala Kato ne ya zo ya cusa ma 'ya'yanku wata aƙida wadda ba ku santa ba.
Ranka shi daɗe sa, muna da wata 'yar magana nan.
Wannan bawan Allah, Allah ya saka mishi da alkhairi. Hello. Hello.
Ranka shi daɗe sa, muna da 'yar magana a nan.
Suna kallo ne a TV a wata ƙasar.
Kwarai da gaske.
To, saboda akwai tazara tsakaninmu, kuma mu namu intanet ɗin ba ƙwari ne da shi ba, lagwa-lagwa. Sai dai a saci kuɗi, gwamnati ta yi satan kuɗi. Ba za a yi abin kirki ba.
Ranka shi daɗe sa, ban san ko kana jin mu ba a nan.
Muna jin ku. Yawa, zai ɗana ni.
Yawa da hajiya.
Ina wuni babanmu 'yan Abuja.
Muna jin ku.
Yawa.
Wato da hajiya
Kamar wannan wanda ya bugo.
Na?
Na ce kamar wanda ya bugo na ƙarshen nan, maganar da ya fara yi ta fara ɗauko ma'ana. Mafi yawancin islamiyoyi ana samun wata matsala ta wani fanni. Islamiyoyi na addini, fannin da ko ake samun matsala shine zaka ga an ɗauko malaman da ya kamata a ɗauka wa'inda za a dinga biya albashi suna koyar da yara, ba haka ake yi ba. Sai ka ga an ɗauko yaro ɗalibi ɗan aji 6 haka, sai a kawo shi ajin yara ƙanana, sai a ce ya koyar da su. Shi kanshi bai gama karatu a islamiyyar ba, amma in ya zo makarantar ma ba ajin da yake za a turo mai malamai tsaran shi su koyar da shi ko kuma wa'inda suka girme shi suka koya ba, sai a ɗauko ɗan aji 6 ya zo ya koyar da 'yan aji 2, ɗan aji 4 kuma ya zo ya koyar da 'yan aji 1, ɗan aji haka za a yi ta ɗauko wasu ɗaliban suna zuwa. Asalin malaman in ka ƙirga su ba su wuce mutum 3 ba a makarantar gaba ɗaya.
Hajiya.
Saboda haka na'am, ranka shi daɗe sa.
Wannan ina gani ya danganci ƙaranci na malamai a makaranta. Kuma wasu makarantun ni ko da malamai 3 ne kaɗai, a tabbatar da an tantance su, an san wannan ba mutumin banza ba ne. Bayan ga sani, ga kuma amfani da sani, kuma ɗabi'o'insu na ƙwarai ne. Shikenan. Ɗajiya, wasu makarantun Islamiyya idan aka yawaita sa malamai, ka san sai ka ga iyaye sun iya biyan kuɗin makarantar boko, amma lokacin biyan kuɗin na Islamiyya ba za su biya ba. Ana wannan muguntan. Kuma ni dai ba na son ya fito a bakina ne, amma inda za a gane to ci gaba da magana.
Yawa, sannan sai ɗan tambayoyi guda 3 da nike da shi ga baban Nura, ranka shi daɗe sa, an ka bani dama.
To bari a miƙa mishi abin magana, bari mu ansa kiraye-kiraye guda 2, sannan sai mu dawo gare ka. Hello. Wa alaikum salam. Sunanki? Na ɗauke, na yanke wa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Min wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunanka kuma daga ina?
Barkanku da wannan lokaci, kana tare da shugaban kwamitin tantance mambobin ƙungiyar ma'abota kafafen yaɗa labarai da ci gaban kasa. Yakubu Yobe, ina kiranka daga Area 2 Shafin Kwanta.
Na ɗauka tantance malaman makarantar Islamiyya, to muna jin ka.
A tantance ma'abota ne. To ranka shi daɗe babanmu, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Gaskiya abu na farko tun daga yanzu kusan za mu ce sai mu maka godiya saboda baban Nura ya gwada mana cewar ya samu tuntuɓen harshe. Don jiya hauren tsiran sai yake mana akan cewar Ko da Qur'ani zai rantse shi kazafi ake wa ɗansa. Sannan kuma har ya fito karanto mana wata hadisi da take cewa kama mazinaci ko mai luwaɗi ai abu ne mai wahalan gaske.
Yana girgiza kai, ya ce bai ce haka ba.
Kenan to ko don haka baban Nura kawai yau in ma bai fita an jefe shi a cikin gidan nan ba. Ya yi sa.
Ya Na mu ba za mu bari ba.
Allah saka wa da alkhairi.
Mu ba za mu bari ba. Sai ya kira guda kafin baban Nura ya magana. 080 33.
Na'am.
Ya haƙuri da Allah a gafarce ni. 080.
Na'am.
34.
Na'am.
86.
Na'am.
39.
Na'am.
Sai 39 kuma.
Na'am.
Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Suna kuma daga ina?
Suna na Rabiu Aliyu daga nan Kaduna.
Na'am.
Yawwa, ranka da ina da wani ƙorafi ne wallahi.
Yanzu ba zancen ƙorafinka muke yi ba, abin da ke ƙasa muke magana.
Allah ya bada sa Allah.
Amin, amin. Bari mu yi haka a gurguje, saboda ina son in tabbatar da mutane sun ji abin da baban Nura zai faɗi. Baban Nura, ɗan Hajiya yana da tambayoyi guda uku da zai maka daga Kaduna. Ɗan Hajiya, baban Nura yana sauraron ka.
Ranka shi daɗe, samun gode da wannan dama. Baban Nura, tambayar farko ita ce, Nura waye da waye kuke zama a gidan da yake kafin ya aure?
Ɗan Hajiya, ka kashe ka sake abin nan. Abin yana ɗan yanyankewa. Sake maimaita.
Ne saboda sha'ani na network, bari in kira ka.
Eh, to sake maimaita yanzu ana jin ka.
To, na ce tambayar farko muna so baban Nura ya faɗa mana kafin ya aure da Nura da wa da wa suke zaune a gidan da suke zaune.
Ai shi Nura gidansa inda nike nan yake a zaune kafin ya yi aure.
A gida.
Ko anan akwai wanda sun san shi. Tare nike da shi ga inda nike ga inda yake.
Mahaifiyar Nura fa.
Ita tana Kano.
Na ji ranka shi daɗe sa, shine na tambaye shi ina mahaifiyar Nura.
Ina tare da ita yanzu.
Ka ce tana Kano ba ta nan.
Ma'ana matata ce tare da ita.
Eh, amma tana Kano.
Eh.
Hajiya.
Na'am, ranka shi daɗe sa.
Kai mun haƙuri in ɗan goya tambayoyi akan waɗannan tambayoyin kafin mu dawo gare ka. Ranka ɗaya, a wani gari aka haifi Nura?
To.
A Kano sa.
Kano a ina?
Unguwa uku.
Na?
Unguwa uku.
Unguwa uku. Daidai ina a unguwa uku?
Unguwa uku dai kusa da Kwandila.
Kusa da Kundila. A daidai ina gidanku yake a unguwa uku?
Layin Faruku.
Layin? Malam, ka buɗe baki ka mun magana mana, je ba haka kai magana ba.
Layin Faruku.
Layin Faruku. Gidan wa?
Gidanmu ne na kanmu.
Sunan mai gidan?
Jikin gidan AT Badamasi.
Jikin gidan AT Badamasi. AT ko AK?
AT dai.
Jikin gidan AT Badamasi.
Eh, gidanmu ne.
Na'am. Sanda kuke shi Nura ya kai kaman shekaru nawa kafin ya bar Kano, ya baro Kano?
Nura na ɗauko shi da tun yana shekara kamar 16 ko 17 na taho da shi, yana tare da ni.
Ka taho da shi nan Abuja?
Kwarai kuwa.
Na'am. A Abuja ina kuka fara zama? Kun taɓa zama a Maraba?
A'a, mu ba mu taɓa zaman Maraba ba.
Sai ina?
Muna Gawan Barak da shi.
Gawan Barak.
Kwarai kuwa.
A cikin Gawan Barak?
Kwarai, ‘'yan uwana ne zaune a Maraba. Ba ni bane, ban taɓa zaman Maraba.
A cikin Gawan Barak.
Kwarai.
Ko da wasa an taɓa samun wani wanda ya kawo ƙorafi akan Nura ko a Kano ko a wani guri akan wani abu yanda ya shafi wannan zargin?
Ba a taɓa samu ba.
Su kansu wannan zargin da ake ba shi aka kama ba. Jiya na faɗa lokacin ina
Yanzu sai ka maimaita, wane ne aka kama?
Abdul aka kama ranar Lahadi. Baban mai masa ya kama Abdul da ɗanta. Lokacin da ya kama shi, yana aiki a Bola Ajibola House number 17. Aka kira 'yan sandan da suke aiki a gidan, aka ɗan daddake shi, aka sake shi. Bayan an saki Abdul ya tafi ranar Lahadi. Ranar Litinin da safe na fita talla. Sai wannan baiwa Allah gata Hajiya Talatu da waccan mai Masar da wata farar mata, ita ban santa ba. Sai suka je gidana suka yi sallama. Suka shiga har ɗakin matata cikin gidan. Suka ce, "Malam muka zo nema, maza maza ku kirawo mana shi. Muna da matsala da shi." Shikenan ina zuwa na ce, "Me ya faru?" Suka ce, "Nura ne ya mana laifi." Akwai ita Hajiya Talatu, mijinta wanda ake ce masa Bagobiri yana ta zage-zage. Lokacin da yake ta zage-zage yana cewa ya kamata duk inda aka ga Nura a daddake shi. Wannan abin sai bani tsoro. Sai na ce masu, to abin da za a yi, ku zo mu tafi ni da ku mu je in kirawo Nura in ba ku shi, domin a kai ma hukuma ta tantance yaya gaskiyar lamarin nan yake.
Kai da wa?
Da ni daga ɗaya nan. Akwai mai masa.
Wato
Gata da wata Da wata farar mata.
Ina zuwa.
Ita wannan ta ce Nura yana matsa mata ɗanta hannu a makaranta. Saboda haka ta zo ta same ni ne ta yi warning Nura ya fita harkar 'ya'yanta. Ita kuma wannan ta ce sun yi bincike akan Nura.
Fita Dawo.
Sun yi bincike akan Nura cewar bai taɓa mata ɗa ba, amma an yi bincike ɗan Hajiya Talatu gata. Shi a cikin yaran su uku, shi ya ce an taɓa shi. Saboda haka lokacin da suka zo guda uku suna ta faɗa, na ce a'a, ba haka za a yi ba. Saboda ita wannan Hajiya Talatu suna faɗa wani lokaci da matata, saboda suna business tare, wani lokaci suna samun misunderstanding na kuɗi a tsakaninsu. Sai na ga abin zai zama rigima a cikin gidana. Sai na ce masu, to abin da nake so da ku, ku zo mu tafi. Wannan abin ya faru can cikin Ecos, wani estate incomplete wanda ba a gama ba. Na ce ku zo mu tafi. Da muka tafi, akwai gidan matata nan, amaryata. Sai aka ba da shawara, to a shiga gidan matar ta mana a tattauna a ji yadda case ɗin yake. Sai wasu daga cikin suka ce su ba su yadda ba su shiga gidan matata ba. Sai na ce to abin da za a yi, tunda ita Hajiya Talatu ƙafafunta suna ciwo, ya kamata in nemi keke napep a ɗauke su mu fita daga cikin estate ɗin Ecos incomplete, mu fita waje. Shi kuma Nura yana Gwarinpa, ya tafi aiki a wata makaranta yana koyarwa. Mu je sai in sa a ɗauko shi, sai in kawo maku shi, sai a tattauna. Haka muka taka a ƙafa, tunda ita ƙafarta tana ciwo, har muka fita estate ɗin, muka je wata kasuwa wadda aka ɗan rusa ta kwanaki, muka gangara muka shiga cikin main Ecos da ni da su su uku da mazaje guda biyu. Da muka fita muka gangara, akwai ofis ɗin invigilantin na ƙasa gaba ɗaya da, amma yanzu sun tashi a wurin, an tashe su wajen shekara 2. Akwai wani dogon gini wanda aka yi a lokacin, yanzu yana nan ma ba kowa a ciki, sabo ne, zaka gan shi yana da yellow color. Akwai ƙatuwar bishiya irin fulawa da ake a gefen hanya. Muka je da ni da Hajiya Talatu da mai masa da wannan matar muka zauna a wurin. Akwai wata yarinya da ta zauna a gidana, ba 'yata ba ce amma ina da alaƙa da ita, ta zauna a gidana. Khadija sunanta. Aka kira ta aka ce, ke Khadija, maza maza ki je ki samu Nura inda yake aiki ki taho mana da shi. Da ta je ta taho da Nura, ta kawo shi wurin. Na ce, na yi haka na duba, na ce, kai Nura, ka ji tsoron Allah, kai malamin addini ne.
A gaban su ka faɗa haka?
Ga su, Allah shine shaida, shine jiya ka ji na fara vibrating.
Ka gama bayani, za su yi bayani.
Eh, na ce ka ji tsoron Allah, kai malamin addini ne. Idan ka san ka yi laifin nan ka gaya min. Ni ba na son a yi ɓanna a duniya, kuma ya kamata mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Na juya na kalli waɗannan bayan Allah su uku da mazaje biyu. Na ce ku ku ji tsoron Allah. Tun daga wanda ya laifin aka kama aka sake shi ya tafi.
In kun san ba tunda ba ku da garanti ce muku aka yi yayi, ku ji tsoron Allah, ku haƙura a bar gurin nan haka, saboda ku zargi kuke, shi kuma na tambaye ya ce bai ba. Da har sun yadda an sun ce sun haƙura a lokacin, inda su suna zargi ga asalin wanda aka kama ma an suke ya tafi. Sai shi Nuran ana gab da za a tashi, sai Nura ya ce ni gaskiya fa ban yadda ba, ban yi ba. Sai suka ce ah, ko kana jin ma ƙarya ma muke ma kenan, to mun fasa wallahi ba za mu yi haƙurin ba. Sai Hajiya Talatu ta tafi tana kuka, hawa yana fita idanta. Suna tafiya, ni kuma tun da can inda suka je gidana mijinta yana cewa za a gayyaci 'yan daba duk inda aka gan shi a buge shi. Sai hankali na ya tsorata, sai na ce gaskiya ba zan iya barin kes ɗin nan ba. Sai na tashi na tafi Dawaki, na je na samu DPO, na ce masa ga fa kes ɗin da ake zargin ɗana ya yi, to kuma ina jin tsoro duk inda suka same shi za su iya lahanta shi. Ku ne iyaye, ku ne hukuma, na kawo maka shawara, me kake gani akan wannan kes? Sai DPO ya ce min gaskiyar magana shawara da yake bayarwa a nemo mutanen nan su zo a zauna da su a ji yaya lamarin nan yake a ranar farkon. Shikenan muka dawo, bayan mun dawo su kuma sun zo kwantena. Aka zo kwantena aka fara tattauna, sai suka ce gaskiya kwantena ba za su yi musu adalci. Daga nan suka huce Dawaki. Da aka je Dawaki, dama ni jiya na zo na yi report. Ni ban yi report da niyyar a ci mutuncin su, ina tsoron in suka same shi wani wuri su buge shi.
To, mun gode.
Nan ɗaya daga ciki.
Ya taɓa
Ban yi niyyar faɗan wannan abubuwan ba, amma tun da ta kama
A'a, ai gara ka faɗi. Wace ce
Kuma mutum uku ne a lokacin yaran.
Wace ce ta ce da suka je gidan shi farko kawai sai ya ce ku yi haƙuri zan sa Nura ya bar gari? Ba ta abin magana, miƙa mata abin magana.
Assalamu alaikum. Sunana Aisha Suleiman.
Na'am.
Mun je gidan Malam Nura.
An sa kusa da bakin ki.
Mun je gidan Malam, gidan baban Nura. Bayan duk sajiya sun so a fara zuwa station ko aje da ɗan sanda, din na ba su haƙuri, na ce tunda mun ji ta bakin yaran mu, mu je shi ma mu gaya mashi ga abin da ɗan shi ya mana. Muna zuwa ba mu same shi ba, aka aika aka kira shi, muka yi ta jira ya zo. Yana zuwa ya ce, muka ce ɗan shi muke nema ya sa a kawo shi, saboda shi ya yi mana laifi, shi muka kawo ƙara. In dai har zai mana adalci to ba lallai mu ɗaga maganai a tafi wani wuri ba. Sai ya ce to mu gaya mashi me laifin da Nuran ya yi. Sai muka ce mashi Nura ga abin da yaranmu suka ce ya yi. Sai ya ce Hajiya ki yi haƙuri zan sa Nura ya bar gari. Magana farko da ta fara fita bakinsa kenan.
To ban san wannan zancen ba, ban yadda da shi.
Ka bari tukunna tunda tana magana sai ta gama.
Sai na yi shock, sai na juya, dama da wannan hajiya da maman Asad da wani ƙanina da kuma mijin wannan muka je. Kowa sai ya kalli kowa irin to wani irin lamari ne wannan, mun ka ƙara kuma ba alamar ya yi mamaki ba komi. Sannan kuma yake cewa kawai a bari zai bar gari. To nan ne sai Hajiya Talatu ta ce ni har dama na ce to ka inda ka tabbatar zai bar gari saboda mu ya yi laifi. Sannan kuma yana jan mazaje sallah a masallaci, ga yara a unguwa da yawa islamiyya shi Allah kaɗai san nawa ya ɓata ko nawa yake shirin ɓatawa. Ba za mu yadda da zaman shi nan ba, in dai ni za ka tafi hakan ni a nawa yayi, in su kuma sun yadda da wannan hakan shikenan. Hajiya Talatu ta ce ba zai bar nan garin ba. Na gode. Hajiya Talatu ta ce maganar banza yake, ba zai bar wannan garin ba saboda neman kuɗi suka zo garin nan, ba zai kuma taɓa yadda ɗan shi bar garin nan ba. To nan suka fara sa'insa da matar shi. Nan na sa baki muka fita muka tai wani wurin muka je har can vigilante ɗin. To nan ne da muke zaune sai Nuran ya iso da ita Khadija da yake cewa. Da suka zo sai aka ce to ga Nura. Sai ya ce mu ji tsoron Allah, shi ma Nura ya ji tsoron Allah. Kowa ya faɗa. Nura buɗe bakin shi ya ce shi ya shashafe yaro, ya san yana shashafe yaro, amma sauran allegation da sauran tuhumar da ake Eh, a gaban shi ya ce ya shashafe yaro, ya san ya shashafe yaro, amma a matsayin shi na ɗa da uba.
A gaban uban yake ce
Sai ya ce amma sauran tuhumar da ake masa shi bai yi ba.
Amma a gaban uban
A gaban uban shi ya ce ya shashafi yaro, Yaro na da ya ce ya shashafe shi, yana shafe shi, yana tsotsan mashi yatsa, ya ce ya yi wannan duka, ya tsotsi har da yatsan nashi.
Oh.
Eh. To shine sai muka ce, na ce mashi to akan wani dalili zaka shashafan min yaro haka tsotsan mashi yatsa?
Yatsu.
Ai in kana magana tsakanin ɗa da uba ne, ni ban taɓa ganin uban shi ya mashi haka ba, kuma ubanmu a gida ban taɓa ganin yayi makannan mu maza haka ba. So wannan abun ba manufa ce mai kyau ba, akwai wata mummunan manufa ko wani mummunan aiki da yake son biyowa baya.
Da aka riga aka batan aikin je daga nan haka Daga tsotson hannun da shafan
To. ya tafi.
Suka ce ya juya sai ya shiga.
Na ce ni dama na zo nan wurin ne in buga maka federal warning, ka fita harkar ɗana ko sanni kada ta ƙara haɗa ka da shi. In kuma ka baka kiyaye ba, to hukuma ce za ta shiga tsakanina da shi.
Suka gaya mishi haka?
Na gaya mashi haka.
A gaban mahaifin shi?
A gaban shi. Na ce to amma dalilin kiran sunan yaro da ya ce an ɓata ya sa magana yanzu dole ni ba ta hannuna. Duk sauran abin da iyaye da aka ɓata ma yara suka yanke hukunci, ina bayan su 100% daga nan har ko ina.
Jama'a, ku tafa wa matan. Eh, baiwa Allah, ɗau abin magana. A kunne yake?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bayan mun je gidansu, mun samu mahaifin shi ya ce a kira Nura kenan ya zo. So kafin ma zuwan Nura, ni saboda ɓacin rai, don wallahi Allah ne ma ya auna min arziki. Na je na jingina haka daga irin da yake ginin ba an ƙarasa ba, na ɗan jingina. Wallahi dai na farka kawai na ga 'yar shi tana min addu'o'i ne haka.
Zubewa Ta a wurin ko su ma ta yi koya ta yi sai Allah.
Wallahi. So bayan na farfado ne ma na ga jikina gaba ɗaya kakkama hakan nan. Nake tambayan ɗayan me ya faru da ni ne, ta ce min yi haƙuri. Tana dai ta min addu'o'i haka da har muka sauko ƙasa. So bayan mun sauka, kamar yadda ya ce, mun je mun samu wata gindin bishiya haka mun zauna. Na ce ma Nura, Nura ya ce na'am. Na ce ka ji tsoron Allah. Ba mu da wuta, ba mu da aljannan sakaka. Idan ka yi mana ƙarya baka isa kai ma Ubangiji ba. Me tsakaninka da 'ya'yanmu? Kuma me kake ma 'ya'yanmu a bayan idan iyayensu? Nan dai ya fara cewa shi fa bai ma 'ya'yanmu komai ba kaza kaza. Sai na ce to ni dai shawarar da zan baka, ka ji tsoron Allah ka faɗa mana gaskiya, saboda kamar yadda na gaya maka ba mu da wuta, ba mu da aljannan sakaka. Allah kaɗai ya kamata ka ji tsoro ba mu ba, saboda akwai mala'ika gabanka da bayanka da duk inda kake zaune, duk suna jin mu, kowa ana recording ɗin maganan da yake yi a yanzu haka. So jin wannan kalamai da na mishi sai ce eh, ke dai ɗanki na san dai eh na mishi, ina shashafe shi, amma batun in shige shi ban san wannan zance ba, kamar sauran yaran da suke cewa ai na musu, ke dai ɗanki na san eh na yi. Abin da A gaban mahaifin shi.
gaban mahaifin shi?
Ba gaskiya ba ne, ina da magana.
Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban yadda ba.
Ci gaba da bayani.
Na ce ni ka shashafe min ɗa, to me dalilin shafe min ɗa da kake yi? Ina ga rabon ɗa da ya zauna ma ni a ƙafa na haka ina ga tun yana shan nono. So in na yaye ɗa kuma a dai kwai irin wasa tsakanin uwa da ɗa, amma wai in shashafe mishi jiki ko in mishi wani abu, ban mishi ba wannan, kuma bana mishi.
Balle uba.
Ko wanka ne yanzu bana iya ma ɗana, bare wani ya je ya taɓa min yaro. Don haka tun da ka ce ka shashafe min yaro, so shikenan. Shine ɗayan yaron bayan mun dawo gida kenan yake ce ma mahaifiyar shi ai duk abin da ake min ana ma shi ma yaro na kenan. Dan lokacin na gaya maka ai mijina ya ce tunda ya ce iya shafa ne a mishi, A bar magana.
A bar magana.
So bayan yaron ta ya ce ai duk abin saboda zai bashi waya, in ya shiga da wannan ɗaki ya gama abin da zai yi sai ya dawo ya karɓi wayan sai ya ba ma ɗaya. Sai na ce ma mijina to wallahi ba zan yadda ba, ka ji abin da wane ya ce. In ya yi da wannan zai karɓi waya ya ba ma wannan, in ya fita ya ba ma wannan waya.
Wannan yana riƙe da waya sai ya shiga In ya fito Ya ba wannan.
sai ya shiga da ɗaya. sai ɗaya ya karɓi waya. Yawwa. So shine sai na ce ma mijina kai haƙuri. Ban taɓa bijire ma umarninka ba a matsayinka na mijina, saboda aljanna ta tana ƙarƙashin ƙafarka ne. Idan na saba maka to ban san yadda zan fuskanci Ubangiji ba, amma fa akan wannan kes ɗin kai haƙuri, sai na ƙwatan ma ɗana 'yanci wallahi. Yawwa, na ce sai na ƙwatan ma ɗana 'yanci. Sai ya ce min kin ji ai abin da ya faɗa. Na ce to ni ban yadda ba, kai ma ka ji abin da yaron wancan ya faɗa. Don haka ni ba zan yadda ba. Mijina ya ce to shikenan, ku je duk abin da ya kama a yi a yi.
Na'am.
Ya ce to shikenan.
Mijinta don Allah.
So shine bayan mun dawon kenan, ran da ita police ɗin ta kira mu, ta ce ga wancan mata kawo ƙara, ta ce mu taho gaba ɗaya. Muka taho kuma a nan muka haɗu muka wuce shi can Dawakin kenan.
Ina da magana ɗaya da Allah kada ya manta.
Malam Nura, ka yi haƙuri, Baban Nura, ka yi haƙuri. Sanda kake magana akwai wanda ya kaɗe ma numfashi?
Babu. Babu.
So bayan mun je Dawakin kenan, shi wannan police DCO ɗin ya mishi tambayoyi a gabanmu, a gaban 'ya'yanmu, kowa ya mishi tambayoyi ya kuma ba da ansa a gaban shi. To ka ji fa abin da 'ya'ya suka ce. Kana da abin da zaka ce akan maganan yaran nan? Ya ce ƙwarai. Ka aikata? Ya ce ƙwarai, na aikata musu yallaɓai. Ya ce to sai mu matan ya umarce mu, ya ce mu fita waje. To fitan mu da muka yi waje ne shine ya zauna shi da shi suna wannan maganganu har ya kai ga yayi recording ɗin maganganun da yayi tsakanin shi da shi a wurin. So bayan an tura mu can state CID ɗin kenan, bayan an kira daga nan Dawakin ana magana, sai yayi musu kuma a nan gurin. Shine shi DCO na Dawakin kenan ya ce haba, zai mai da ni ƙaramin mutum kenan. Ya ce to bari in tura maka maganganun da muka yi tsakanina da shi.
Kenan.